Aka ci mu su ma ya kamata a ce su yi nasu, oga.
Har ka damu Ali, ba komai, lokaci ne. Yanzu za a fara, ba a yi komai ba. Yacce saka na zubar da hawaye, lalle lalle sai ya zubar da ƙwalla. Bayan ya gama zubar da ƙwallar, in ƙwaƙule idanuwan sannan in tura shi kiyama. Kar ku yi gaggawa.
Oga, yanzu haka za mu ci gaba da zama kenan, ba mu da wani amfani?
Ba zama za ku ci gaba da yi ba, ban kuma ce ba ku da amfani ba, kuna ƙoƙari sosai sosai. Abin da za a yi shi ne, shi rami idan za ka shiga, kafin ka shiga lalle sai ka duba zurfi da faɗinsa. Sa'ai ma ba mutum ba ne da za ka iya kashe shi lokaci ɗaya, amma dai mutuwarsa ta rataya a kaina. Aikin da za ku yi shi ne dare da rana ku kula da motsinsu. Na san shi ma duk inda yake hankalinsa yana kaina. Lalle ku kula da shige da ficensu ko ta halin ƙaƙa.
Za a yi aiki daidai gwargwado kamar yadda ka faɗa, ba za a ƙetare iyaka ba.
Haka nake so, haka za a yi. Abu na gaba shine kuɗi sun yi ƙaranci gaskiya a aljihu yanzu. Ba kuɗi a akawun ɗina, dole yau a samar da kuɗi.
Ta wace hanya kake ganin ya kamata a fara neman su?
Akwai kayan da za ku kai sansanin Goje Isa, a can za a yi cinikin kayan, ku tarkato sauran yara ku tafi. Saboda tafiyar ku kaɗai ta yi muku girma. Ku tsaya, ku kasa ku tsare a gama cinikin. Idan an kammala a yi percentage, ku ba su nasu, ku taho mana da namu. Sannan da daddare akwai inda za mu tafi.
An gama, faɗa ta ka cika ta jagwa.
Za ku iya warewa.
Haram yake in kayo cuta, haram aka ma cuta.
Suma zo zan aike ka.
Haram kayo ƙeta,
Ka iya cire kuɗi a banki ko?
Aikin na iya.
haram ne in ka zalunta.
Aha.
Lafiya?
Lafiya kalau. A wani abu na zo dama ɗan tambaye ki.
To.
Ashir yana nan?
Ashir baya gida. Ya zo ya kama hannun yarsa sun fita, amma dai tafiya na ina kyautata zaton dai ƙauye suka tafi, domin akwai alamar tafiya mai ɗan nisa ce.
Ya tafi ƙauye da yarsa. Gaskiya Ashir ba shi da imani.
Kamar ya bai da imani?
Wato abin da sa na ce miki Ashir ba shi da imani.
Eh.
Ya ɗauki yarsa ya tafi ƙauye da ita don tsira da ranta. Amma ki ya bar ki a nan. A abin da yake faruwa dai in baki a taƙaice. Ita uwa a duk inda take uwa ce. Ashiru ya jagoranci wata tafiya. Sun batar da mahaifiyar wani daga cikin abokan tafiyarmu.
Batarwa?
Eh.
Kamar ya batarwa kuma?
Eh, ina so dai ki dan ɗauki karatun a haka. So zai dan fi miki akan buɗe miki shi duka. So don haka shi wannan wanda aka batar masa da mahaifiya sai tunanin cewa dole ne sai ya ɗauki fansa. Kuma yana da matuƙar hatsari domin ni kaina namiji tsoronsa nake yi, ba ma mace ba, kuma macen tsohuwa kamar ki.
Eh.
Don haka ya yi alwashin sai ya karkaɗe duk wani ahalin da ya danganci Ashiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shine ya barki a nan don kin an kashe ki bai damu ba, ya ɗauki yarsa suka tafi don ita ta tsira.
Au, haka zai mun? Kenan ya fi son yarsa da ni? Ya tsiratar da ran yarsa, ni kuma ya banni ko a kashe ni ko a banni ko oho, kuma alhalin shi ya jangwalo?
Don haka ni yanzu na gaya miki wannan ne, kada ki kuskura ki zauna a cikin garin nan, ko in ce ki canza gida, kawai ki bar gari. Dan in ba haka ba, Ojo ba imani ne da shi ba. Ba shi da imani ko na musƙala zarratin.
Yo, barin gari ai ya zama min dole. Ni kuma yasa zauna da ni a garin nan? In zo in yi asarar raina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ba ka tafi ba, ka tsaya mana. Gara in tafi akan idonka kana kallo in bar garin. Zaman garin nan yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai sauƙi a rayuwa.
Amma fa ni na fi kar kuma sai kin ɗauko kayan sai mu karo da Ojo.
Abdulsalam, gaskiya baka kyauta mun ba.
Na ɓata maka rai, ban kyauta maka ba. A saboda me?
Da ka ɗauke ni daga rakiya ka ja ni ka dulmiyar da ni cikin harkar da nake da na sani da ban yi ba a rayuwata.
Ahmad, ni kuma na ce maka ne. Kai ne fa ka sani a wannan harkar, kuma ka jefa ni a cikin wannan halin.
Abdulsalam, kar ka manta fa, kai yanzu kake kan ganiyar jin daɗin wannan harkar, amma ni yanzu Wallahi mafita nake yi. Ni ba zan tsaya ba dan neman kuɗi in zai in lalata rayuwata, gara in zauna da talauci har abada. Wallahi gara in mutu.
To bar ka ji na gaya maka abin da baka shina ba, Ahmad. Kar a fara shine maganin abari. Tun da ka riga ka shigo cikin wannan harkar kuma ka jefa mu a cikinta, ko muke cikinta muna samu. Ka san baka isa ka fita daga cikinta ba. Dole ne sai ka samu abin da ka samu, sannan sai ka je ka zauna kwantar da hankalinka.
Shikenan haka rayuwarmu za ta ƙare a haka a banzar bazara. Kawai za mu dinga bin 'yan yarima a sha kiɗa. Mu zo mu lalata rayuwarmu, mu zauna babu ranar da za mu yi aure.
Aure ba matsalar ka ba ne. Dan dukkan abin da ma'aurata suke nema su samu, kai ma kana samu.
Ba wannan ba ne ladan. Yaya nutsuwar wanda yake rayuwa da macen da ba aurenta yake ba?
Ahmad, Ahmad, ni fa na san menene matsalarka. Matsalar Hasina ce. To amma ka san abin da za a yi? Gwanda mu je mu haɗu ga ni ga ka ga Hasina. Sai mu daidaita ku. Sai a cire abin da yake cikinta. Ya ku ci gaba da rayuwarku. Na ganin is better.
Idan na dawo da Hasina, to ya zan yi da Amina fara?
Ojo, ka dai san tare muka zauna da kai a ƙarƙashin Sa'ai mako? Kuma bugu da ƙari ka san na riga ka barin tafiyar Sa'ai mako? Don haka ka tabbatar da cewar ba na tare da shi, ina tare da kai. Kuma akwai wani abu da nake kallon ya kamata kai ma ka kalle shi. Wato Sa'ai ma kura ce ga tsoro gaban tsoro. Tun da ya riga ya san, ka san abin da ya aikata ma. To tabbas ba zai zauna daga inda za ka matse shi da taƙi kaɗan ba. Dole zai yi nisan nisan da samun shi zai zama aiki. Da hakan nake kallon bai kamata a shigar da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba cikin wannan al'amarin. Domin shigar da waɗannan wanda ba su ji ba su gani ba a ciki zai iya baka matsalar da za ta sa har a kai ga an kama ka.
Wacce aka kashe ta ji ko kuma ta gani? Mahaifiyata da aka kashe ba ta ci ba ba ta gani ba. Batun wai kar in taɓa wanda bai ji ba bai gani ba bai taso ba. Sannan kana batun zan shiga hannu, ko a kanka na shiga hannu ba zan yi da na sani ba, bare kuma akan mahaifiyata. Akan fa mahaifiyata ake magana.
Ojo, na sani akwai amana a tsakaninmu. Abin da nake so ka fahimta kuma ka gane shine a cikin tsarin tafiyarmu babu shigar da wanda ba shi da hannu a cikin tafiya. Ni shi nake so ka fahimta.
Aya, ka yi haƙuri, yau karo na farko ba zan yi amfani da shawararka ba. Idan hakan bai ma daɗi ba ka yi haƙuri. Amma dai magana ta gaskiya, magana ta domin Allah ita ce, na rantse da mahaliccin rana da wata sai na kashe Sa'aima. Idan ban haka ba to ba na numfashi, ko kuma shi ya riga ni kashe ni. Amma duk wanda ya shafe shi sai na taɓa shi. Ka gane me nake nufi?
Ka dai yi tsayuwar gwaman jaki akan wannan matsayin.
Na yi, kai haƙuri da watsi da shawararka da na yi, tun da ka ce kana tare da ni. Amma ba zan yi abin da ka ce ba. Idan hakan bai ma ba za ka iya tunani. Saboda lissafin ya canza yanzu, ba da kowa nake yadda.
Akwai tsanani a rayuwa. In ka
Kai Ojo, da ɗan ne ka zo musulunta ka za ta zama aiki.
Haram, haram.
Na daɗe ina tambayar kaina cewa ina Goje Isa ya tafi tsawon kwana 2 ban ji ka ba. Duk wani guri da na san za a same ka na tura ba a same ka ba. Na kasa ba wa kaina amsa sakamakon yardar da na yi maka ta cewa har abada ba za ka taɓa cin amana ta ka bi wa'yancan mutanen ka goyon baya. Bugu da ƙari na san wannan ɗan daudin ka girma su kashe ka. To saboda in samu peace of mind a cikin raina shi isa na rufe ido ko ma me zai faru na bi sawunka na tafi can gidan nasu.
Ai ba za ka tarar da kowa ba. Dukkaninsu sun gudu. Yanzu haka daga ƙauyen Kunshama nake, ƙaramar hukumar Kura.
Kura kuma Goje? Me kai ka Kura ka ba aikin da yake gabanmu?
Bacin mun rabu da kai shekaran jiya, ina zuwa ƙofar gidansu.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka Tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa, shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, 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 haram ne in ka zalunta. Haram,
Ayan ne mun haka? So biyu fa ya riƙa zuwa gidanmu yana nuna min cewa duk abin da ya shafe ni ya shafe shi.
Jilwa zayani ne ai. Mutum ne shege ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Ka san ai shekaran jiyan nan yana barin wurinka gidan ya wuce, sai ya gaya wa matar, yana gaya mata ya ɗauke ta kuma ya sa ta a mota ta sirare.
Shi ina yanzu sa'ima ɗin yake?
Ya ɗauke 'yar tasa ya gudu, ya ban mariƙiyar a cikin gidan, ko ma me zai same ta ita ya same ta.
Aya. Mu je mu samu ayan yanzu.
Da aka ji. Yanzu muna da abin da ya fi wannan muhimmanci. Ka gane ba wannan zami ba tukunna.
Haba Goje, ka manta ni ne? Ai wanda ya ci amana ta yafi komai muhimmanci in haɗu da shi a lokacin da ya ci.
Na sani mai dabba, yanzu ai zani ta canja. Ta canja zani ne. In dai kana son ka cika, to sai ka ba a hankali. Ba gaggawa. Dole takun ƙaniya za a yi. Dole ka sani.
Rike wannan. Dole mu tafi yanzu saboda bayan tiya akwai wata caca.
Gaskiya ne.
Kin ga fa ni fa tun jiya nake kiran wayan Ahmad a kashe.
Ba dole ya kashe miki waya ba tunda yana tare da wanda yake so.
Gaskiya ba sa tare.
Ya aka yi kika sani?
Jiya bayan fitanki daga gidan nan, ta zo gidan nan, ƙarshe ma ba mu rabu ba sai da muka yi faɗa.
Wai me yasa ke wani lokacin har banzaye ma kina bari suna wasa da kwakwalwarki? Ba na raba ɗayan biyu, fim suke shirya miki. Saboda ki saki jiki da su kan cewar ba sa tare.
Za ta iya kasancewa haka kuma fa.
Ni ba gaskiya ba zan iya irin wannan soyayyar taku ba. Da kuɗinki kike neman mutum amma ba biyan buƙata. In baki mafita kina so?
To ke dama kina da mafitan kika tsaya kina ta wani ɓata lokaci baki gaya mun ba sai na tambaye ki.
Ba kin riƙe sirrinsa a tafin hannunki ba?
Sosai ma kuwa.
To kawai ki taka gefen farantin kowa ma ya rasa.
Kina nufin in sa a kama shi?
Yanzu da baki sa an kama shi ba, ki gaya min abin da kike amfana da shi bayan bakin ciki.
Gaskiya son da nake mishi ba zan iya sa a kama shi ba.
Kuma haka ma ba za ki iya daina son sa ba.
Ni wallahi tallahi da ma zan iya daina son nashi da na rabu da wahala.
Kawai ki rungumi kaddararki ki ci gaba da kunsar bakin ciki yayin da su kuma suke can suke more rayuwarsu. In banda sabuwar ma 'yar bariki zuwan shekaran jiya ko zuwan jiya, wake soyayyar da babu kuɗi a wannan lokacin? Wannan fatan ɗin ai na kwalliyar mata ne.
Haram, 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 haram.
Jarumi kamar ka baya ƙarya, rago ne ke yin haka don ya kare kansa. Shi yasa bana zargin ka da ragwanta, amma ina zargin ka da zafin kishi.
Wa, eh ni din?
A yanda na fahimta, saɓani ku samu na masoya tsakaninka kai da Golden. Amma saboda kar a yi wa jarumi kamar ka dariya, sai ka ce ta yi maka laifi. Amma yanzu da ku sasanta kanku, shikenan sai abin ya wuce kamar ma ba a yi ba.
Shegiya Golden, wato aka tale sassafo miki da zazzayyano miki ko?
Ko ɗaya, ni da Golden ba mu yi wannan maganar ba. Ƙwaƙwalwa ta ce ta gaya mana haka.
Haka ne? To ki haƙuri Malama Ramlatu, a wannan karan ƙwaƙwalwarki ba ta lissafo miki komai ba. Ma'ana a ɓangaren tunani 0%. Ba ki tunano komai ba. Ba yi rena tunaninki ne ba, a wasu lokutan kina ɗan yin ƙoƙari ƙwaƙwalwarki tana kawo wuta.
Kina ɗan taɓukawa amma a nan.
Haka ne, ina ƙoƙari ta wajen aiki ko, amma ita tana ƙoƙari ta ɓangaren soyayya wajen kula da kai.
To shi kenan. Tunda dai so kike a yi zancen, bara mu yi zancen. Golden ta daɗe tana sona shekaru da dama da suka gabata. Ni kaina na ɗan so ta ba dai irin can sawaya ba, kin gane, amma saboda wani dalili kawai dai inda ƙurar take na kasa yadda da ita a cikin zuciyata saboda wasu dalilan.
Zan so in ji wannan dalilan.
Za ki ji, amma ba yanzu ba. Idan kina da tsawon rai da rabo zan baje miki kowane aikin. Yanzu ba shine priority ba. Mu tafi kan gundarin abin da ya kamata a yi.
Haka ne, ni ko zan so wannan lokacin ya zo don na san menene ya saka baka yadda da ita ba. Amma ba komai. Yanzu lokaci ne na gano mai laifi domin ya girba abin da ya shuka.
Tashi mu ware.
Yau dai ka cika alkawari, ka bi umarni na. Ka zo kai kaɗai, baka zo min da kowa ba.
Dole na cika alƙawari. Shi ma wancan da ban zo da shi ba ubangidana ne. Shi sa na rabu da shi na taso na zo miki ne ni kaɗai.
Ina so ka dai kula sosai. Ka san mutum ba shi da kyau.
Gaskiya ne. Saboda ke kine min mai kyau, kuma kina ƙare min mai kyau, kuma kullum a cikin mai kyau ke.
Hakan daidai ne.
Sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Wannan toshiyar baki ne ko cin hanci?
Idan ma cin hanci ne ai ba mu laifi ba. In ma toshiyar baki ne ba mu laifi ba.
Sa'ai ma. Dama maganar da muka yi da kai ne ta taso, shi yasa na ce yanzu za mu zo ne ko yaushe. To shi kenan. Ko ka san shi ne?
Ah, ban san shi ba.
Ka tare mana abin hawa mu ƙarasa.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci
Corona, corona. Corona mugun ciwo. Kowa ya gaisa da ke sai ya ɗauka. Ya aka yi ne?
Waɗannan ne na kawo maka, nake so ka sa su cikin tafiyarka.
Corona. Wannan sababbin fuskar?
Eh oga.
Wannan kin yarda da su ko da ke I trust you, Corona. Na san ba za ki taɓa kawo abin da zai cuce ni ba.
Baka da matsala oga. A cikin aikin na haɗu da su, gogar da su kawai ya rage ka yi.
Za su goge kuwa.
Kada ka ji komai oga. Kawai kai dai ka sa a yi, kuma za mu aikata. Kafin ka rufe bakinka, duk abin da kake buƙata za mu aikata maka shi da gaggawa.
Ni ba damuwa ne ba. Ina so ku buɗe kunnuwanku ku saurari doka ta ƙwaya ɗaya, in kuka tsallake ta shikenan. Anybody who work with me at long last kuma ya disappointing ɗina, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. An wallahi kashe shi zan yi. So you guys, you have to be very, very careful.
Inda wannan yarinya ta kawo ku, I trust you guys.
Oga, karka damu. Mun san baka taɓa aiki da mu ba. Amma mu ba za mu juya ma tunaninka ba. Yadda muka zo wajen nan muna neman biyan bukatanmu, to insha Allah kai ma za mu biya ma bukatunka.
Amma oga, na taɓa aiki da wani mutum mai suna Sa'ima.
Sa'aima? Ni kuma?
Kwarai da gaske, oga.
Kai, duk garin nan kai zan mata mahaukaci, duk duniya ni kaɗai ne Sa'aima.
Haram.
Babu wani Sa'aima, ƙarya ne.
Oga, a garin nan ma kuwa yana abin da ya ga dama. Don kwanan nan ya sa a kashe wata tsohuwa.
Haram.
What?
Haram. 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 Haram.
Ka san da za a same shi?
Kai tsaye ba mu san da za a same shi ba, tunda yanzu ba tare muke da shi ba. Amma ina da foton shi.
Good.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai.